Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, da fatan kowa ya tashi lafiya. Zan ɗan yi tsokaci ne akan bidiyon da na yi jiya da daddare. Na kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake maganar siffofin munafiki guda huɗu. Sai wasu suke ta challenging ɗina, suke cewa guda uku ne. So ina so mu ɗan ƙara wa juna ilimi kaɗan. Hadisan guda biyu ne, duk kuma a cikin Bukhari da Muslim suke. Na farko shine ruwayar Abdullahi bin Amr, shafi na 34 idan ban manta ba. Shi yake maganar siffofin munafiki guda uku. Idan mutum ya yi zance ƙarya, idan aka amince masa ya saɓa, idan ya yi alƙawari kuma, idan ya yi alƙawari ya saɓa, idan aka amince masa ya cuta. Sai ruwaya ta biyu ta Aba Huraira, feji na 58 idan shi ma ban manta ba. Shi ma yana magana akan wa'incan siffofin ne, amma dai akwai ƙari guda ɗaya: idan aka yi husuma da mutum ya mai da fiye da abin da aka yi masa. Ma'ana ya yi husumar da yawa kuma ya ƙi haƙura idan an ba shi haƙuri. So mutane ku daina faɗin abin da ba ku da masaniya a kai. Maybe kai hadisi ɗaya ka sani, ni kuma hadisi biyu na sani, kuma duk gaba ɗaya ingantattu. So na kawo na biyun maimakon na kawo na farkon. So don haka ina ganin ba laifi ne ba. Sannan wasu na ta magana ban girmama Mama Tambaya ba, ban girmama Furfura ba. A tarbiyyar da na samu a gida ta girmama manya ce. Ko ya mutum ya girme ka, ka girmama shi. Amma dai ku sani cewa na fi girmama hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a kan shekaru. Saboda hadisin ko kuma addini ya zo ne tun kafin a halicci kowa. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koyar da mu tarbiyyar yacce za mu girmama addini, mu girmama hadisi. Yana daga cikin dattijakan dattijo ko dattijuwa ƙarancin magana, sannan ya dinga faɗin alkhairi a lokacin da zai yi magana. So mutane za su girmama shi, kuma zai samu kwarjini a cikin jama'a. Ina girmama Mama Tambaya a matsayinta na wacce ta haife ni ko ma fiye da haka. Kuma ina fatan kurakuran da take yi ko ta yi a maganganu, Allah ya yafe mata, ya yafe mana gaba ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na gode. Mu yi sallar Juma'a lafiya.